أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Sarki Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda ya kawo rayuwarmu zuwa wannan dare na Laraba a rana ta Talata, wanda wannan rana ta Talata rana ce ta 21 ga watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shekara 1445 daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 30 ga watan 4 miladiya shekara 2024. A wannan rana a daidai wannan lokaci za mu yi kamar wani tsokaci ne, ko in ce zan gabatar da wani tsokaci game da wani program da mai tashan Isha FM ya gabatar jiya 29, wanda shine 20 daidai ga watan Shawwal. Ya gabatar da wannan program a gidan rediyonsa, wanda ina tsammanin yana wani program daban ne sai ya shigo da wata ƙadiyya wacce ƙadiyyar ta shafe ni kai tsaye. To sai na ga dacewar lallai na fito na yi tsokaci, kasantuwar tun kwana biyu da suka wuce suka fara tattauna wannan matsala. To jiya sai ya zo, daman ya sa kwan ne bai ƙyanƙyashe ba, jiya sai ya ƙyanƙyashe kwan. To madadin an sa ƙoyin kaza a fafe kaza, sai kuma fafe na zabuwa. To shine muke so mu ga ta ina ne ya aka yi aka samu wannan ƙwan kaza kuma an fafe ɗan zabo a ciki. To mutane su yi haƙuri idan sun ga ana yawan fitowa ana wasu bayanai. Adalcin da muke so su yi mana ba ma mu kaɗai ba, ga duk wanda suke fitowa shine su ringa duba buƙatuwa zuwa ga abin da ake yi. Akwai buƙatan a yi, an cancanci a yi, ko ba buƙatan yi. Kuma fahimtar haka yakan baka dama ka yi adalci wa mutum. A lokacin da ka saurari dalilansa na yin abin da zai yi, kakan kwatanta a matsayinka na mai hankali ka ga dacewa ko rashin dacewan wannan abu da zai yi. Wannan karo kafin in fara cewa komai, zan saka dalili na wannan zama, wanda shine na riga na faɗi, program ne da shi mai Isha FM jiya ya yi a kaina, sunansa Muhammad. Ba duka aka tura mun ba, an tura mun abin da bai gaza minti 8 da saƙon 52 ba. To idan muka sa wannan abubuwan da iya ya faɗi a kansu kawai zan takaita, ba zan wuce ba. Don haka masu sauraro da kallo sai su bi mu a hankali. Ban sani ba inda za a ɗauka, ina so in nuna bidiyon ba kawai sautin ba. To insha Allah ta'ala, bismillah, sai a bi mu. Shi nan kamar haka.
Da shi muna da saɓani kan wasu maganganu ta kasa gaskiya. She amma bai hana ni tura bawan Allah na wurinsa ba. Shi na doki lamban nan na ba wannan bawan Allah. Bayan na ba wannan bawan Allah nan, ya ce muka sallame juna. Bawan Allah ban san shi ba wallahi lazim. Kuma maganan da nake yin ga watakila ba hujjojin da zan gwada muku, shi yasa she da rasuwa wanda ya yarda makansa, wanda bai yarda kuma ba mu gamu gaban Allah. She wannan bawan Allah na muka yi sallame juna muka kare, muka yi hira ma. Bayan wannan hira muka yi hira dai na program, yanda muke dawo muke zuwa da program da abubuwa haka, muka yi hira. Bayan mun gama shi kenan muka sallame juna. To ina tsammani na save number sa, ban save ba. Kuma lokacin da muka yi magana ya dace cikin dare ne nan America, amma safiya ne daga garin da yake. Sa'ilin nan kuma ya dace lokacin in bai karya ba, Afakallah na kurkuku kamar cikin wata ɗaya kenan ko.
Na biyu in bai yi kuskure ba. Kuma ina rokan bawan Allah, idan kana ji na, don Allah ka bugo mini waya, ko kuwa na ba da dama cikin minti 2 ko 3 ka bugo ka confess, wato ka ba da shaida yadda ni da kai muka yi. Don Allah, ko yau za ka ji ni ko gobe za ka ji ni, ka bugo ni da kai mu yi maganansa duniya su saulara. To, shi shekaran jiyan da na tambaye su bayan Allah da muka tattauna dangane da an wani bawa Allah ya kira ni, har na ba da namba cikin talibai ko malumman Dutsen Tanshi, na ba da namban wani, wannan saƙon bai kai muku ba, da kyakkyawan niyya na yi tambayan. Ba ruwana, ba ruwana da wani, ni na yi sa da kyakkyawan niyya. Sauran nan in kyakkyawan niyya ma ni ko ba kyakkyawa ba, Allah shine wanda ya san zukatan kowa. Amma ni ba na yi sa da yanda kuke nufi ba. To bayan na yi wannan magana, she ina ga waye gari kenan, she wani danwa mai wani danwa, na manta da sunansa, ya kira ni, ya yi ce mini gashi nan na yi magana haka ya kawo shi ba da menene. Na ce gaskiya ne, amma shi dan wannan da ya yi magana, na ce to maganan kanga ya sa ya kamata in yi binciken nan ne da kyau, shi so yi ma mutane bayani. Ina nan kuma shi na gan kiran wani bawa Allah mai suna wani ne, mai suna na manta da sunansa, amma bayan shi kuma shi na gan kiran Injiniya Harun ya zo mini. Ga gabanin Injiniya Harun shi na gan kiran Malam Ali nan, Malam Ali guda guda, kiransa ya zo mini, amma ina bacci bai na doka ba. Sanda na tashi kuma shi na gan ga kiran kuma Injiniya Harun kuma. Bayan haka she bayan dai na tashi bacci, shi na kira su, na kira kowa ɗaya bayan ɗaya kamar yadda na gani miss call. Kowa ya yi bayanin sa, ya kai kan Malali. Malali ce to na yi ishara kaza, na ce kaza, kamar kaza kaza, yanzu ba lallai she na gaya masa ba, amma suna so su san wane ne, domin kowa na nuna kamar wato ana nuna juna, kowa ne, kowa na wanke kansa. Shi yasa tunda na yi ishara da Dutsen Tanshi, ya kamata yi musu bayani wane ne mai shi. Sai na ce masa zan yi bincika, kuma ranar da muka yi magana da bayan Allah nan da suka ce wannan saƙon bai isa ba, sai na ce to inda haka zan yi bincika, yanda bincike kama na kawo. To na samu labari kamar wasu mutane na cewa suna nuna Dutsen Tanshi da almajiran Dutsen Tanshi ko malumman Dutsen Tanshi kamar an kawo musu sako Malam Afakallah sun ki bayarwa. To ni ban faɗi haka ba. Ranan na ce an ba da kaza, to ban ce an ba da ba, na ce wani ya nemi bayar, na ba sa cikin malumman Dutsen Tanshi ko almajiran Dutsen Tanshi, saƙon bai kai ba. Ce a'a. Ce na ce mun yi bincika. Ce sa da an ce an yi bincika, me yasa baka riƙa bincikan, kake riƙa da an bayar? Da na ce an bayar, sai suka ce a'a, su ba su gan komai ba. Sai na ce to zan yi bincika. Shi yasa duk wanda ke riƙe da maganan kamar an bayar bai yi adalci ba. Ya kamata, domin ba farkon maganan ba, na ƙarshen za ka duba. Na ce to tunda ba bayar ba zan bincika. Shi yasa wannan magana there's no contradiction, ba contradiction ko kuwa ba ya ke kiransa, ba wani kace na ce cikin magana, domin an ce ba bayar ba, shi ce zan bincika. To a taƙaice karin jaku so shine bawan Allah, bayan Allah ga suka kira ni suka ce ya kamata yi bayani, na ce zan yi bayani. Sai suka ce mini kamar shi malalin da ya kira ni mun tattauna mai sau, ya nemi ya bani wasu dalilansa, ni kuma na bashi dalilai na, har dai ƙarshe dai muka samu masaya kamar zan yi bayani, zan yi bayani. Shi ce mini ranar da za a yi bayani mu yi sanarwa domin su samu su ji. To bayan na nemi namban shi bawan Allah, mutane na da yawa, ban samu namban shi ba. Na je na bi messages ban samu ba. To na rasa gane kan lamban na farko wanda duniya suka sani ko wani namba daban, domin lamba sinana da yawa, namba na guda biyu ne.
Na je kuma banda wanda duniya suka san duka na sake waya. Na sake waya, to ban sani ba ko wurin na rasa nambansa. Shi yasa ban samu shi bawan Allah nan ba. Ban same shi, kuma sunan shi Hassan ko menene, ko wani Hassan ma da na ji na kira kaman ba shi bane, shi ya ce min ba shi bane. Na kira kuma wani Yakubu, ya ce min ba shi bane. To a taƙaice dai ban samu lambansa ba. Shi yasa wannan bawan Allah da ya kira ni na farko, wani bai sa ni a maganan gan da nake yin ba. Wato na ce wani bai sa ni ba, kamar rasuwan da zan yi cikin ba wani ya sa ni yin rasuwan ba, ni zan yi domin kubuta da kaina ga wasu da suke neman su kulla wani sharri. Wasu da ke neman su kulla wani sharri, to ina so, ko da yake Allah ke kubutar da mutum, amma ya kamata ka fita cikin zarge ni. Ka yi kokari ka kiyaye zarge. Shi yasa na farko ina rasuwa da Allah da ke rike da numfashi na da naku, wanda ke biyan bukata na da naku, da wanda za yi sayuwa gabansa ko ka so ko baka so ba. Wani bawan Allah ya kira ni ba, ya kira ni ya neme ya taimaka ma iyalin Malam Afakallah. Na ce masa ni ban karban, amma zan ya hada ka da wani, kuma na hada shi, na tura masa lamban Malam Ali na Dutsen Tanshi domin na da shi. Na tura masa, ya ce ya karbi, ya gode, muka tattauna, muka sallame juna. Bayan haka yanzu ya tura, bai tura ba, Allahu a'lam, ban sani ba. Ya tura ma Malam Ali kudi, bai tura masa kudi ba, kayan abinci bai tura masa ba, tufafi ni bai tura masa ba, ban sani ba, wallahi ban sani ba. Kuma shaida dangane da wani ya yi mini magana daga kasan Germany ko wani kasa, in bai kuskure ba, Germany ke kaina. Bayan haka, ashe programin da Malam Alkanawi ya ci ya yi mini ayoyi da hadisai kan Malam Afakallah, kamar fito in zo in ba da gudunmuwa domin sako na kai. Malam Alkanawi shine sanadiyan fitowanmu Isha FM kan zancen Malam Afakallah, mu zo mu ba da namu gudunmuwa. Shi yasa
To, masha Allah. Ina ga kamar an saurari abin da shi wannan mai gidan rediyo na Isha FM ya faɗi a cikin kusan mintuna 8 da saƙon 52. To, tsokaci zai biyo baya, wanda na san insha Allahu ta'ala duk wani wanda yake ƙoƙarin ya kwatanta adalci ya san lallai akwai buƙatar in fito na yi magana. In dai mutum adalci ne ke cikin ransa kuma yana nufin ya yi ma 'yan uwansa adalci, dan na fito zan yi bayani akan wannan bidiyo, matuƙar ban yi ta'addanci na ƙetare iyaka ba, to zai kuwa mun uzuri, zai ma kuwa yadda da cewa akwai buƙatuwa zuwa ga a fito a yi wannan bayani musamman akan wannan bidiyo. Kafin fara bayani akan bidiyo, abin da nake jaddada ma 'yan uwa shine makasudin wannan abu na farko shine program da shi mai Isha FM ya yi tare da wasu ɗalibai wanda suke jingina kansu zuwa ga shi Afakallah, wanda abin mamaki akwai mace ma a cikinsu, akwai har ma ina ganin akwai ɗan shi'a a cikinsu, duk dai ɗalibansa ne. Suka fito suka yi abin da suka yi na wajen awa 4 da wani abu ko kuma kusan awanni 4. A ciki suka faɗi abin da suka faɗi na ƙarerayi cewa ba a ba su taimako ba a ɓangaren Dutsen Tanshi, in ma an ba su taimako bai wuce naira 13,000 ba. A daidai wannan bigire ma akwai gyara da nake so mu yi sakamakon program da muka yi jiya Kafin in dawo kan topic ɗina, mun sa wata murya wacce muryan ta yi kama da muryan wani ana ce masa Jamilu. To sai daga bayan mun gama program sai ake sanar da mu cewa ba muryarsa ba ce. Kuma kamar ni saƙon cewa ba muryarsa ba ce, shi Jamilun shi ya mun voice note yake cewa ya ji program da muka yi, in ma ban fahimce shi ba, in ma kuma masa rashin adalci. Nake gona masa cewa ba wai ban fahimce shi ba ne kuma ba rashin adalci muka masa ba. In ma rashin adalci ne kamar daga ɓangaren su ne ya taso. Ɗalibai da shi Afakallah da ɗalibansa duka ɗaliban almajirai ba su wuce almajirai a Dutsen Tanshi ba. To idan abu ya faru su ya kamata su tuntuɓa su samu bayani, ba kawai su zo su fara program ba. In ko za a yi program ya zama dole a yi program, to ɗayan biyu. In ma a samu waɗanda suke da cikakkiyar masaniya ko da ba 100% ba, aƙalla dai a ce suna da masaniya mai girma ya fi rabi, 60, 70, 80 ko wani abu makamancin haka, a yi program da su. In ma kuma idan su wanda suke da masaniya sun ce ba za su yi ba, wanda kuma suka ce to su za su yi, aƙalla su tattaro bayanai daga waɗanda suka san abin da ya faru don su yi makansu da kuma 'yan uwansu adalci. Da suka zo suka gagara yin adalci, suka ce ba a ba da komai ba. Mu kuma ga muryan da wanda an bashi ta account ɗinsa aka tura kuɗi mashi, aka ɗauki masara aka bayar, har suna godiya. To tsakanin da Allah sai muka ɗauka shi muryan shi Jamil ne, amma duka a majalisi guda suke. Wanda muka sa muryan sannan kusan shine sakatare na masallacin. To kaga inda za a yi program ɗin da shi ya kamata a yi program, da kuma wani ana ce masa Abu Sumai, saboda shi wannan shine sakataren masallaci. A cikin bayanan yayin da cewa shi yake zuwa ya siyo abincin da za a ci a gidan. Shi kuma wancan Abu Sumayya shine mutumin da yake ɗaukan abincin ya kai ma shi Afakallah prison da safe da yamma. Kaga su suka yi kamata su san me yake faruwa. Amma sai waɗanda ba sa da wani abu wanda yake na ɗaukan kaso mai girma a cikin hidiman sai suka fito suka yi program. To shi zan ce musu su suka fara yin rashin adalci, ba mu muka fara rashin adalci ba. To zan dawo kan magana ta. Sakamakon waɗannan surutayya da suka yi, a cikin wannan surutu da suke yi, sai shi mai Isha FM Muhammad sai yake cewa to ai in dai batun taimako ne, akwai wanda ya kira shi daga Germany yana so ya taimaka ma iyalan Afakallah. To shi kuma Muhammad a yanda yake faɗi sai ya ce sai ya ɗauki namban wani ya bashi. Ya ce yana ganin wannan namba idan aka yi magana da shi, idan saƙo ne saƙo zai isa, a yanda yake faɗi. Amma sai yake cewa wanda ya ba da namban nan tasa ɗalibi ne ko sananne ne ko malami ne ko wata kalma da ya amfani da ita makamanciyar haka a Dutsen Tanshi. Sai yake tambayar su, kun ga saƙo? Suka ce ba su ga saƙo ba, ba wanda ya tura saƙo. To kaga wannan kalma kawai kalma ce ta nuna cewa lalle yanzu akwai zargi mai ƙarfi, tunda yanzu har shi ya ɗau namban wani ya bayar daga ɗaliban Dutsen Tanshi, kuma daman musabbabin ba da namba don a ba da taimako ne. To kuma sai gashi nan yanzu waɗanda suka yi suke wakiltan shi wanda aka ce za a ba ma iyalansa taimako sun ce ba a tura ba. Kaga zargi ya shigo. To sakamakon haka alhamdulillah ashe ba ni kaɗai ba ne, sai wasu kai ta bugo masa waya suna cewa lallai akwai fa matsala, ya kamata su fito su yi bayani. Bayanin da ake buƙata ba wani abu ba ne, a cikin ɗaliban nan wane ne aka karɓi namban nan tasa, kuma har ake tsammanin an turo taimakon zuwa gare shi, da ma kuma tsammanin cewa taimakon nan bai idda taimakon inda aka ce ya isar ba. To ni ma tun da an ce ɗaliban ɗin tashi kuma ana ta bugo mana waya, a'a wane ne, a'a kai ne. To sai na ce to bari dai in kira shi wanda ya shigo da magana. Na ɗaga waya na kira shi Muhammad mai Isha FM. A lokacin da na kira shi bai ɗaga ba, ya faɗi cewa yana barci. Ni ma kuma daman na yi tsammanin haka. Daga baya ya kira, na ce masa to ga abubuwan da muka ji ka faɗa. A farko ya so ya yi musu, Na ce masa a'a, gashi nan daidai minti kaza ga abin da ka faɗa. Sai ya tabbatar da cewa eh, ya faɗa. Na ce to sakamakon faɗin haka da kai, wasu sun je suna ta rawwajawa cewa to ai mu ɗaliban Dutsen Tanshi macuta ne, an ba mu taimako ba mu isar ba. Na ce ka kai ka buɗe wannan ƙofa, don haka yanzu aiki ya same ka, ya kamata ka fito ka yi bayanin mawa aka ba da wannan taimako in har an bayar, domin mu san ɗalibin Dutsen Tanshi ne kuma ya isar da saƙo ko bai isar ba. Ya ce to shi wannan zai yi bincike. Na ce to zuwa yaushe, saboda abun ana buƙata da wuri. Ya ce shi ba babu wani lokaci. Na ce a'a, ya daure. Ƙarshe dai yadda cewa to nan da ƙasa ma da sati ɗaya zai iya bincike. Na ce to idan har ka yi bincike, ran da za ka yi program ɗin nan ka sanar da mu, saboda mu ne ɗaliban Dutsen Tanshi, ya kamata mu saurara mu ji wane ne a cikinmu. Kuma a haka ya yadda muka rabu. Abin mamaki, mun yi wannan magana shekaran jiya. Jiya to shine sai wannan program mun yi magana ranar 28, jiya 29 in ba na manta ba, sai ya fito kuma sai ya yi wani program wanda na sa muku shi yanzu nan. To program ɗin nan akwai ɓangarori guda biyu da zan yi magana a kansu, kuma zan iya bakin ƙoƙarina ne in yi adalcin zance, domin iya abin da na fahimta kenan. Ɓangaren farko, yanzu ya ambaci wanda ya tura mai da nambansa. Ɓangare na biyu kuma, program da suka yi na farko akwai wanda ma ya sa suka yi wannan program ɗin. To zan fara da ɓangaren farko wanda shi ya fara bayani a kai, shine batun taimako da ya ce ya bayar. In mutane sun saurari abin da na saka musu wanda shi Muhammad Mai Isha FM ya faɗi, cewa ya tare da cewa suna da saɓani da wanda ya ɗau namban sai ya ba mu wancan da yake buƙatar ya ba da taimako, ya ce amma duk da saɓanin bai hana ya ba da nambarsa ba. To tambaya ta farko da ni ya kamata in jefa, wanda kuma na san wannan tambayar idan na yi ta, in na yi ta a daidai, mutane za su tabbatar cewa daidai ne. Kai da ka ce muna da saɓani da kai, sai ka ɗau namba ta kuma ka bayar. Shin kafin ka ɗau namba ta bai kamata ka tuntuɓe ni ba? Yanzu duk mutane da suke da wayoyi ba a tuntuɓan su a ce wane zan ba da namban ka, ka yarda? Ni me yasa bai tuntuɓe ni kafin ya ba da namba ta ba? Na farko kenan. Na biyu, ya riga ya ba da namban, to tun da ya riga ya ba da namban bai tambaye ni ba, to tun da ya riga ya bayar kuma ya kamata still ya tuntuɓe ni ce na fa ba da namban ka, akwai wanda ya request yana so ya ba da taimako, to amma na ɗau nambar ka na bayar. In har saɓanin da ke tsakaninmu da shi bai hana shi ɗaukar namba ta ya bayar ba, to ba kuma zai hana shi ya kira ne sanar da ni cewa ya ba da namba ta ba. To a cikin biyu nan duba a yi ba, kafin ya ba da nambar bai sanar da ni ba. In ma ya tabbata ya bayar fa, saboda ni ina da ja. A karo na biyu bayan ya ba da namban bai kuma kira ne sanar da ni cewa ya ba da namba ta ba. To a karo na uku lokacin da ya program na kira shi, ni na kira shi, ya san ni na kira shi, kuma ya faɗi a cikin program cewa na kira shi. A wannan karan ma ya kamata tun da shi ya san namban da ya tura. Duk rikicin daman wane ne? Duk fa bayanin shine wane ne aka ɗau nambansa aka bayar. To shi da ya tura namban ba saƙo ya ce a tura ba, shi da kansa ya tura, sai ni na kira shi. Kaga in wannan mutumin adali ne ba azzalumi ba ne, kamata sai ya ce to ai kai da ka kira ɗin nan kai ne ma na ba da nambar taka, amma na ba da kyakkyawan manufa. In har yanda yake faɗin gaskiya ne da kyakkyawan manufar ya bayar, to tun da na buga mai waya kuma mun yi magana da shi, kuma duk maganar da muka yi akan zai yi bincike ne, binciken ba fa wai bincike guda ɗaya a'a an ba da kuɗi ba, a'a binciken namban wa aka bayar. Tsakani da Allah in har mutane suna son gaskiya, tsakanin da Allah a wannan guri tun da ya yi felin ya faɗi ya gaya min zai ba da namba ta ya bayar. Na biyu ya yi felin bayan ya bayar ya sanar da ni ya ba da namba ta. To a karo na uku kuma sai ni na kira shi da kaina, sai na ce masa ga implication da mutane suka samu kansu a ciki. A wannan karo na uku in shi wannan mutumin ba azzalimi ba ne, ba ɗan neman haɗa fitina ba ne, Bai kamata ya gaya mun cewa to ai kai da muke magana da kai ɗin nan nambar ka na bayar ba, bai kamata ba? Sai ya sake ce min wai sai ya yi bincike, idan ya yi bincike tukunna zai fito ya faɗi namban waye bayar. Tsakaninku da Allah, da wanda suke bibiyanmu da kyakkyawan zuciya, da wanda kuma halama da mummunan zuciya suke bibiyanmu, amma kuma ku sani da mai kyakkyawan zuciya da mummunan zuciya, ai dukkanmu Allah ya umarce mu da adalci. Wa idza qultum fa'dilu, idan za ku yi magana ku faɗi gaskiya, walau kana za qurba, ko akan makusancinku ne. To kai wanda Allah ya maka umarni da ka faɗi gaskiya, haka nan kuma ya maka umarni da ka tabbatar da gaskiya idan an faɗi. To a nan gurin tsakani da Allah, in har ba da mummunar manufa da mummunan zuciya ba yayi wannan abu, me yasa a lokacin da na gaya masa, na tambaye shi, muka yi waya da shi ta ƙasa, me yasa bai gaya mun cewa ni ba ne? Sai ya tafi akan cewa zai bincika ya ga numban waye. Ya ce zai bincika ya ga numban waye. To bayan waɗannan abubuwa guda uku, abin mamaki sai ya fito kuma a program ɗin da na sa muku yanzu wanda ya jiya 29 ga watan 4, sai yake cewa wai ya nemi mutumin da suka yi magana da shi, wai bai samu nambarsa ba. Kuma a lokacin da ya ce suka yi magana har sun yi hira, ya tambaye shi kaza, tambaye shi kaza. Amma wai sai yake fitowa yake gaya ma al'umma a kafar tashansa wai ya nemi nambar mutumin bai gani ba, kuma ya duba message a duk layukansa guda biyu wanda ya tura nambar tama bai gani ba, wai saboda ya caccanza wayoyi. To mutumin da kai aka rabu da kai cewa za ka yi bincike, kuma binciken nan ka ce mutumin za ka bincika, sai ka ce yanzu ka nemi contact ɗin mutumin ka rasa, message ɗin da ma ka tura contact ɗin wanda ka ce ka tura ka rasa, tsakanin da Allah yanzu sai ka fito kuma ka kira sunan wani? In har a baya da a bayan baka san sunansa ba ne? Bayan ka rasa duk wani evidence na wanda zai nuna cewa numban san ka tura, sai kuma ka zo ka kira sunansa. To wannan mutumi azzalumi ne, wannan mutumi fasiki ne. Zaluncinsa shine bai ajiye abu a muhallinsa ba. Bai ajiye abu a muhallinsa ba. Kamata yi idan zaka ajiye abu a muhalli shine wanda abun ya shafa shi ya kamata ka fara sanar da shi, ba ka fito duniya ka zo ka yaɗa a zo ana zarginsa ba. To wannan bigire kaga wannan mutumi ya zalunce ni, ya shiga mutunci na, kuma kamar yadda ya rantsuwa don ya barantar da kansa, ni zan yi rantsuwa tare kuma da jan Allah ya isa. Pending on lokacin da shi mutumin zai fito ya yi magana, zan fara rantsuwa cewa wallahi al'azim, na rantse da Ubangijin da rayukanmu suke hannunsa, wanda shi yake biyan bukatunmu, wanda kuma a gabansa za mu tsaya ran gobe kiyama yi mana hisabi. Wallahi al'azim, ba mutumin da ya kira ni da ƙasar waje da sunan zai ba da taimako don a bayar a gidan Afakallah. Na rantse da girman zatin Allah, babu shi. Mun yi waya da mutane daga waje da yawa, amma duk cikinsu babu wanda ya ce zai ba da taimako. Kai, ba wanda ya ce zai ba ni nima a karan kaina taimako, ballantana ya ba da taimako a gidan Afakallah. Wanda dai suka yi ta ba mu taimako, da wanda ni karan kaina suka bani don raɗin kansu, da wanda suka bayar a tura gidan Afakallah, dukkansu mutanen Najeriya ne, dukkansu ba mutumin waje. Wannan rantsuwa kenan. Allah isa kuma na yi Allah isa ma Muhammad mai Isha FM, Allah ya isa tsakanina da shi har duniya ta naɗe, sai mun je gaban Allah. Tun da ya zo ya tozarta ne cin mutunci, ya ce wai ya ba da namba ta, bai nemi izina da zai bayar ba, bayan ya bayar bai gaya mun ba, na nemi kuma ya sanar da mu waye, ya ƙi ya sanar, amma ya zo tashansa ya ce wai mu namba ta ya bayar. To Allah ya isa tsakana da Muhammad mai Isha FM, ya zalunce ni, kuma wannan mutumi azzalumi ne. Kuma insha Allahu ta'ala Allah zai bi mun kadi na zalunta ta da yi. Kuma ina roƙon Allah kai ma ya sa maka irin wannan rashin nutsuwan da ka saka mun. Ban roƙi Allah ya sa maka fiye ba, amma ya sa ma irin wanda ka saka mun na zargi da samun tashin hankali. Na samu tashin hankali. A zo a ce yanzu kowa na tunanin cewa an tura mu abu.
Kuma kai baka fito ka sa receipt ba, baka fito ka nuna message ɗin da cewa ga date ran da ka tura masa number tawo, ballantana a tabbatar cewa ka tura number ta. Wannan yayi daidai da hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Asma binti Yazid al-Ansariya, Allah ya kara mata yadda, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ala ukhbirukum bi khiyarikum, shin ba kwa so na ba ku labari game da mafiya alkhairi zababbun cikin ku ba? Qalu bala, suka ce eh tabbas muna so ka ba mu labari, saboda in muna ciki mu gode ma Allah mu sake samun sabati, in ko ba ma ciki mu daure mu ƙoƙari mu ga mun shiga ciki saboda abin da ya rage mana rayuwar mu. Qala, sai ya ce musu, fa khiyarukum, zababbunku waɗanda suke mafiya alkhairi daga cikinku su ne allazina idza ru'u dhukira Allah ta'ala, su ne wanda daga zaran ka gansu kawai, kana ganin su kawai zai sa a tuna Allah subhanahu wa ta'ala, da a tuna cewa lallai Allah yana da wasu bayi wanda suke bin sa. Sai ka ga mutum a lokacin shi ma ya koma bin Allah subhanahu wa ta'ala. In ambaton Allah ne zai fara ambaton Allah, daga ya ga wane kullum bakinsa ya zama rataban bi zikirillah, shi ma zai sai kama ambaton Allah. Idan ya ga wane kyakkyawan ɗabi'u ke da su, sai ya kama ya ce to ai sanadiyan Allah subhanahu wataala yake wannan abu. Ya ce to waɗannan su ne zaɓaɓɓu kuma mafiya alkhairin cikin ku. To sai ya sake kawo musu ɓangare na biyu, sai ya ce kuma ala ukhbirukum bi shirarikum, shin ba kwa so na baku labari da mafiya sharrin cikin ku ba ko kuma masharrantan cikin ku ba? Qalu bala, nan ma suka ce eh ya manzon Allah, muna so ka ba mu labari game da masharrantan cikin mu. Qala, sai ya ce fashirarukum, masharrantan cikin ku su ne waɗanda suke ƙoƙarin raba masoya. Abin da ya faɗi kenan, al-mufsiduna bainal ahibba, wanda kullun suna so su ɓata tsakanin masoya ne. Al-masha'una bin namima, su suke tafiya da maganganu tsakanin mutane. To muhallin shahid shine ƙarshen hadisin yau salama sai yake cewa albaghuna albura'a al'anata. Kullum burinsu shine suna bibiyan waɗanda suke barrantattu ba su yi laifi ba, su ga sun bi su da sharri da cutarwa. Wannan hadithi Imamu Ahmad ya fitar a cikin Musnad ɗinsa, kuma hadithi ne hasan, hadisin Asma. Kullum burinsu su bibi mutanen da ba su musu laifi ba, sai sun laƙana musu wani abu na sharri ko na cutarwa. To Muhammad yana daga cikinsu, saboda yana bibiya ta da sharri. Kai kace mun samu saɓani, kuma saɓanin da muka samu nan ba akan aƙida ba ne, ba akan komai ba ne, nasiha na maka. Nasiha na maka nace tunda abu ya faru kada ka fito gidan tibin ka ko gidan ka ce za ka yi kaza, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, abu ya wuce. Mutumin nan bawan Allah nan ya ba da lokutansa a tashanka, ya yi program, ya amsa fatawa, an amfana. Kada ka zo ka ce wai kai kana da wani abun nan ka zo ka fasa kaza, duk da na san cewa bogi ne babu, amma ka yi haƙuri kada ka yi haka. Ya ce shi sam sai ya yi, ya faɗi maganganun da ya saba faɗa, baya jin tsoron kowa, baya kaza baya kaza. An ce to shikenan, wannan fa ce matsalar. Kuma daga cikin malaman wanda muke ganin cewa suna da kima da daraja akwai wanda ya kira ni kuma na masa wannan bayani, ya ce a lallai wannan mutumin da aka yi bai kyauta ba. Amma kaga ya zo ya ce ya ba da namba ta, a'a kuma wai yanzu ya rasa contact ɗin mutumin. To tun da kai da ka rasa contact ɗin mutumin, an yi da kai cewa sai ka gama bincike da ka zo kai bayani, baka ma fara bincike ba. Me yasa baka ma samu contact ɗin mutumin ba? Da sai ka fito ka yi shelanta a gidan tibinka ko gidan rediyonka, akwai bawan Allah da ya kira ni daga Germany lokaci kaza, yana so ya taimaka, don Allah akwai bayanin da nake so in nema daga gare shi. In har ya ji program ina, tunda daman ta sanadiyan program ɗinka kace ya san ka, in ya ji wannan program, don Allah ina roƙonsa akwai magana da nake so mu yi. Kai ta shelantawa, kai ta shelantawa, har wannan mutumi bawan Allah in yana da rai ya ji ka, sai ku zo ku yi magana da shi.
Son samu ma ka gayyato shi tashan shi ya zo ya yi bayanin duk abin da ya faru. Amma ba ka yi wannan ba, kawai washe gari kawai ka fito ka zo ka ce wai mani wai namba ta ka bayar. To da ka ba da namba ta ba izini na, Allah ya isa tsakana da kai. Bayan ka bayar baka sanar da ni ba, Allah ya isa. Bayan na maka waya ka ƙi ka gaya mun cewa namba ta ka bayar saboda ka cusa min bakin ciki, Allah ta'ala ya isa. Allah ya sa maka bakin ciki kamar yadda ka saka mu. Kuma mutane ku sani, wallahi al'azim ba wanda ya kira ni ba daga Germany ba, daga dukkanin ƙasashen duniya a ƙasar waje da sunan zai bani wani taimako ta hannuna, ko na abinci ko na kuɗi ko na tufafi in kai gidan Afakallah, kai ko ma wani irin taimako ne babu shi. Amma ina roƙon wannan bawan Allah, in har kai ka ji ni ko kuma wanda ya ji labarin ka yi wannan magana ya ji ni, don Allah ya sanar da kai, ka fito don Allah ka yi bayani ma mutane cewa namban da aka baka ina so don Allah ka kira nambar in tabbatar cewa namba ta ce tukuna. Don yanzu ina da shakka mutumin da har ya riƙi saɓanin da muke yake tsakanina da shi ba zai iya ba da namba ta wani ba. Ina da wannan jaɗin. Don haka ina da kwakwanto mai girman gaske na cewa namba ta ya bayar. To ina so nan bawan Allah, don Allah ka tabbatar mun namba ta ma tukunna a farko aka baka. Na biyu kuma ka tabbatar ma duniya cewa ka kira ni mun yi magana. Ka kuma tabbatar mutane cewa wannan taimako da kai niyan bayarwa ka bayar ta hannuna. Kaga sai a fahimci cewa eh namba ta ce, kuma lalle mun communicating da kai har na tura maka account number ka turo, ko kuma ka yi magana ma wani ya turo ya bani. Yanzu kaga ya rage sai a bincike cewa na isar ko ba isar ba. Ina roƙonka don darajar Allah, in har ka ji wannan sanarwa, don Allah, don girman Allah ka fito kai wannan bayanin. To wannan ɓangare ke da haka Muhammad azzalumi ne, azzalumi ne, azzalumi ne, ya zalunce ni kuma Allah ya tsakana da shi. Ba zan yafe masa ba in ba ya fito ya nemi yafiyata ba, wallahi al'azim ba zan yafe masa ba saboda azzalumi ne. Bangare na biyu da nake so in yi magana a kai, a cikin program ɗin kowa ya saurare shi ya ce wanda ya sa suka fito suka yi program shine Alkanawi. Ya ce a fito a taimaki Afakalla ko kuma a yi magana a kan ishin Afakalla ko wani abu makamancin haka. To in ya tabbata haka ne, to shi Alkanawi bai kyauta ba, bai yi kirki ba, bai yi kirki ba, bai kyauta ba. Shi ya buɗe ƙofan wannan fasadi da ɓarnan. Menene buƙatan a lokacin da ɗalibi sun samu matsala da malaminsa, baka yi ƙoƙarin sulhunta su ta ƙasa ba, sai kuma ka zo ka ce a fikito gidan rediyo a zo a yi magana akan ishinsa? A ina ka samu wannan a cikin karatun da kai gabaki ɗaya? Allah ta'ala kwaɗaitarwa akan sulhu yayi, ba kwaɗaitarwa akan a zo a yi barna ba. Inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha. Kuma ya ce la khaira fi kathirin min najwa, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Da yawan gana wanda mutane suke babu alkhairi a ciki sai ganawa guda uku. Wanda ya umarni da a ba da sadaka, a taimaka ma wasu, ko ya yi umarni da a yi aiki na kyakkyawan aiki, al-ma'ruf, sanannen aiki da shari'a ta yadda da shi, ko kuma a yi sulhu tsakanin waɗanda suka samu saɓani. Wannan na ƙarshen baka yi shi ba, baka yi ƙoƙarin a samu sulhu tsakanin shi ɗaɗa almajiri da kuma malaminsa ba, sai ka zo ka sake farraƙawa ka ce a fito a zo a shelanta. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama cikin hadithi na Abu Hurairata wanda ya jiyo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, riwaya ta Tirmidhi, Nabi sallama yake cewa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Daga cikin kyawun musuluncin mutum shine ya bar abin da bai shafe shi ba. Tsakanin da Allah, ta ina Alkano ya shigo cikin wannan magana? Alaƙan da ke tsakanin Afakalla da Dr. Idris Abdulaziz, ta ina Alkano ya shigo? Mutanen da kun ce shi Afakalla ɗin mahaukaci ne, kaza ne, ba abin da ba ku gaya masa ba. Dr. Idris Abdulaziz kun yi ta masa abubuwa. To ta ina ne tsakanin biyun nan da wa kake da alaƙa da za ka shauka cewa a taimaka ma ishin Afakalla?
Nawa ka tura gidansa? In kuma ka tura, me ya fa'idan ka zo ka ce kuma a zo a tattauna akan ishinsa? Me ya shafe ka da ishinsa? Kai ka buɗe wannan ƙofan ɓarna, ka sa aka zo aka yi ta surutayya wanda bai ma kamata ma su yi magana ba suka fito suna magana. Inda baka buɗe wannan ƙofar ba da ana zaune lafiya. Babu wata munasaba da ka samu na cewa wai a fito a yi a gidan rediyo wa ishin Afakallah, baka da wannan. In dai abin da shi mai gidan rediyon shi Muhammad ya faɗa cewa kai ka sa a fito a yi, wallahi al'azim baka kyauta ba, wallahi baka kyauta ba. Kuma duk wani mai fahimta ya san cewa wallahi in kai kace a fito a yi program, baka bi ta ƙasa kace a sulhunta a ja a san yadda za a yi a daidai tsakanin alaƙar masoya guda biyu, almajiri da malaminsa ba, kamar yadda na ja maka hadisin sallama Hassan, al-mufsiduna bainal ahibba. In dai baka yi ƙoƙarin a sulhunta tsakaninsu ba, to wallahi abin da kai ba daidai ba ne, ba musulunci ba ne ka ce a fito gidan rediyo wai a zuwa tattauna. Saboda ku kun saba kowane abu sai kun fito kun yi magana, kowane abu sai kun fito kun yi magana. Abin da ya shafi addini da wanda ba addini ba, wanda wasu ma ba a bukatan su, wanda wasu ma ba ma filin ku ba ne, sai kun fito kun yi magana. Kuma ana taba ku da ku fito, a'a sai kun yi wa mutane kaza, sai kun yi mutane kaza. Ba ku da wuta, ba ku da aljanna, ba ku da shi. Kuma ba ku kuke karɓan littafin rubuta ayyukan kyawawa da munana ba a hannunku suke ba. Ballantana ku ce in an yi aikin wasu in ba ku ba ne suka yi, ku ba za ku karɓi aikin ba, ba ku isa ba wallahi. Wallahi baka isa ba, kai Alkanawi baka isa ka ce wai kai ne za ka karɓi ayyukan bayi kai rejectin wanda ba ka so ba, baka isa ba wallahi. Kuma abin da ka yin nan ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne. Duk mai fahimta ya san cewa ba daidai kai ba, kai ka sa suka fito suka yi program wanda a lokaci guda wasu za su ta ɗauka cewa shi wanda abin shafa ne yasa aka zo aka yi program. Wanda ka duk wanda ya zargin wancan kaga kai ne responsible, kai ne responsible wallahi, kai ne, sai Allah ya tambaye ka. Kai ka sa kai program ɗin da babu bukatansa a lokacin. Ka gaya menene bukatan a fito a yi program akan batun issue Afakallah? Babu buƙata. In dai ba kana so ka sake faɗa guri ba ne da fitina ba ne da masifa da tashin hankali ba, kuma ka haɗa kuma ka tada masifa. Dole mu gaya ma gaskiya wallahi. Mu da ka gan nan ba wanda ya girme mu mu gaya masa gaskiya, wallahi babu shi. Wallahi babu wanda ya isa ya ce wai yayi kuskure ba da bara mu gaya masa gaskiya ba. In babban malami ne mu mun san yadda mu gaya masa gaskiya. Amma mutumin da zai fito yana wani lokaci yana wani alfaharinsa, kuma ya zo ya kawo wannan abun, ya zo yanzu kai duk wannan a fitanar da ka jawo har aka zo ake mun wannan abun, ake wannan zargina da kuma ƙoƙarin sake wasa'a wannan majal ɗin na wannan fitanar, ba kai bridging gap ɗin ba, kana ƙoƙarin ka sake fasawa, duk kai ne ka ja wannan fitinar. Kuma wallahi ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Wallahi ba ma tsoron raddin ka ko martaninka ko a jiki, wallahi ko a jikina bai dame ni ba. Wallahi in ka fito kai ne na ga akwai buƙatar in maka martani, in fito in maka martani. Baka girme a maka martani ba wallahi. Wallahi baka isa ba, baka kai, baka ma zo ba tukunna, wallahi baka zo ba. Duk wanda kake so da ka haska su waye da waye, wallahi duk su suka ƙyale ka, wallahi su suka ƙyale ka. In ka kai magana mun goyi bayan ka shine a lokacin da zaka rusa shirka da bid'a. Amma lokacin da zaka ci mutuncin masu mutunci ahli sunna, wallahi tallahi baka isa ba, baka ma zo ba, wallahi ba mu daga ma kafa ba kai. Da wanda in an yi magana ko ta gaskiya ce akan ka za su fito su yi magana, dukkan ku ba ma tsoron ku wallahi. Ni dai wallahi particularly wallahi ba na tsoron ku, wallahi ba na tsoron ku. Yawa duk kai ka ja wannan fitina. In akwai wani abu tsakaninka da Dr. Idris Abdulaziz na rashin fahimta, ka bar shi a matsayin rashin fahimta. Wala yazaluna mukhtalifin. Bayan da aka ce wai kai dole kawai dolen dole wai in wai ba za ka samu saɓani da wani ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sahaban salama sun samu saɓani tsakaninsu, sun fito suna cin kafan junansu, suna bibiyan junansu da sharri.
Baka yi kai kawo ta wajen sulhunta abu ba, sai kuma kai kawo ta wajen sake rura ma wutan fetur. Da haka waɗannan su ne bayanai guda biyu da a taƙaice nake so in yi na wannan bidiyo na minti 8 da saƙon 52. Yawwa, wannan kun saba ma ka'idan shari'a, kuma shari'a ba za ta ba ku uzuri ba in ba kun fito kun sauke girman kanku kun nemi afuwan Allah subhanahu wataala da kuma afuwan wanda kuka sa aka ci musu mutunci ba. Da haka in har wanda ya je cin mutunci akan wannan abun, wallahi dukkan ku ban yafe muku ba, sai kun nemi yafiyata wallahi. Wallahi sai kun nemi yafiyata. Yawwa, sai kun nemi yafiyata. Babu wanda ya tura min sisi daga waje ko ya yi magana da wani a kamun wani abu wai da sunan daga waje aka gina Afakallah, babu shi. Wanda ma taimakon da mu muka ba ma suna ta kakkaretawa. Mun fito mun haska musu, suna ta kan kakkaretawa, suna ta kan kakkaretawa, ko kunya ba sa ji. Shi ogan ya fito ce ko ƙwayar masara ba ka masa ba, an bugo waya an ce buhun masara ma ka yansa ba ma ƙwaya ɗaya ba. Kuma akan mimbar ya fito ta tsinuwa, yanzu tsinuwan ta koma kansa. Tsinuwan ta koma kansa saboda wannan masaran an kai tun kafin fitowansa. Shi kuma ya baya fito yi wannan tsinuwar, tsinuwar yanzu tana kansa. Ya fito ya ce babu daga nan ɓangaren ba wanda ya bashi gudumawa. Malam Aminu Nasaru naira 70,000 ya bayar, ba 40,000 da kuke faɗa ba. Ya tura 40,000, daga baya sake tura 30,000. Ta ɓangare na 23,000 na bayar, ta ɓangaren su Malam Ismail 25,000 suka bayar da buhun masara. Wannan fa banda wasu ma fa wanda sanadiyan shi Dr. Idris Abdulaziz suka san shi suka ba da taimako, akwai wanda ba ma san su ba. Amma duk ku fito ku zo kuna ta ɗaure ma ƙarya gindi da rashin tsoron Allah. Wallahi tallahi ba na tsoron ka, kai ka sa aka yi wannan ɓarnan. Wallahi tallahi kai ka sa aka yi wannan ɓarnan. Da haka wallahi muna muku nasiha da ku gyara. In ba ku zama masu sulhunta abu da daidaita lamari ba, wallahi kada ku zama masu ɓatawa. A nan zan tsaya. Abubuwan da na faɗa daidai ina roƙon Allah ta'ala ya sa mu yi musharaka da tare da ku masu kallo sarai cikin lada, wanda kuma ne kuskure Allah ta'ala ya gafarta mini. Kuma ina jira wannan bawan Allah ya fito da yi bayani, ya taimaka ya fito ya yi bayani don girman zatin Allah, ya fito ya yi bayani, ya fito ya yi bayani. Da na ce ina son a bani dama a kafan da suka yi magana ta in je, to sai na fahimci ma in na je ma ba ma damar batun don san da wani muka kira wani malami ma a nan garin Kano yana ta musu cewa shi kaza, har ce mu yake wai ni ba mumini, ba na tsoron Allah. Abin da ya ga mu shi Muhammad, wai ba na tsoron Allah. Muka kira malami ya tabbatar da cewa to lallai abin da na faɗa din haka ne, sai dai in akwai wani zuruf da suke da shi shine. To wannan malami na masa godiya bisa ga intervention da ya yi, amma ya sani na fito na yi wannan bidiyo saboda na san ba za a samu fairness ba, ba za a samu justice ba a cikin abin da za a mun a can. Ba mamaki ba zan faɗi abin da ya kamata na faɗa ba, shi yasa kawai na ce bari in fito kafana in yi bayani. Wannan bayani ga masu kyakkyawan zuciya Allah sa sun fahimta, wanda kuma ba su kyakkyawan zuciya in har sun ja bakin sun shiru ba wata matsala, amma in sun ce kuma da su yi wata magana, bismillah, su fito su yi magana. Da baki suke yi wa da baki za mu yi. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.